Wani ya yi tambaya, wato sai haƙuri, wasu tambayoyin sai na daɗe ina ta nazari kafin abin nan. Wannan yana bayani dangane da akan yaƙoƙin da ke faruwa a yanzu, shin yaƙoƙi ne na gaskiya ko ƙarya ne, kuma ƙungiyoyin mujahidun da kansu suka dogara ko kuwa da ainihin wato ko kuma ba makirci ba ne? Wato abin da nake fahimta, yaƙoƙi da suke faruwa yanzu, imma a Najeriya ne ko a ƙasashen waje, to sa'annan da wasu ƙungiyoyi da ya kiraye su ƙungiyoyin masu jihadi, shin waɗannan ƙungiyoyi sun dogara da kansu ne ko kuwa wani makirci ne aka ƙulla waɗanda wasu ne suke ɗauke da su, wato ba dogaro suka yi da kansu ba?
To, a bisa gaskiya, ko da ke kafin in kai ga wannan na maganar ɗagutun nan, ba wai ina son in ƙara bayani ba ne. Amma ko mutum Hausa yake karantawa, in ya ɗauko fassarar Ƙur'ani na Sheikh Abubakar Gumi a cikin Suratun Nisa, inda aka kawo wannan ayar, ina jin aya ta 100, aya ta 60 ce nake zato, ko 60 da wani abu, ina jin ita ce 60. Zai ga inda ya fassara a cikin sharhi a ƙasa menene ɗagutu. Duk wani abu, duk wata doka da ba ta Allah ba game da ibada ne ko mu'amala wadda ta saba ma ta Allah, ba ta Allah ba ce, to ita ce ɗagutu. Saboda haka cikin tsarin ɗagutu muke kace-kace, sai dai mu ƙoƙarin fita daga ciki. Amma a bisa gaskiya ba yanke hukunci muke ba, ba kai suka yanke hukunci, don hukunci za ka yanke, ina musulman suke kenan? Ba zan shiga cikin wannan fagen ba, wani abu ne mai faɗi. In mutum ya aikata aikin kafirci, ba nan take ya zama kafiri ba, sai wasu sharuɗa sun cika. Akwai Abdulkhaliq a cikin littafin shi Alhaddul Fasil Bain al-Iman wal Kufr, to ya yi cikakken bayani ko a wurin, to ba zan shiga cikin wannan ba. To sai maganar wannan mujahidun. A jihadi ba za a fasa shi ba har zuwa tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce na cewa aljihadu madin ila yawmil qiyama la yuqiluhu adlu adilin aw jawru ja'irin. Ko jihadi za a yi ta tashin kiyama kowane hali. In ka ga ba a jihadi, ba musulunci. Dan in dai akwai musulunci, ba a rasa mai shirya mashi zagon ƙasa, wanda kuma dole ka yaƙi wannan zagon ƙasa. Shi yasa manzo da sama ce jihadi kan ba a fasan shi. In an ce jihadi da ma'anar shi gaba ɗaya, ba masu cewa wai an daina jihadi da yaƙi sai da wa'azi. Ya wa'azi har da yaƙin da makamin, wallahi ba a daina ba. In ka ji musulmi na cewa an daina, sun shiga harkar duniya ne, suna son kuɗi, suna son dukiya, suna tsoron mutuwa. Sun ko gama ganin wulaƙanci. Idan waɗannan abubuwa suka ɗauke hankalinsu, sun gama shiga rauni kamar yadda halin da muke ciki. Shi yasa za ka ji ana wannan fassarorin. To saboda haka kowane jihadi ko yaƙi da ake na musulunci ya dogara da irin halin da ake ciki da irin zamanin da ake ciki, ko makaman ne ma ai. Yanzu ka za ka hau doki ne ka riƙe takobi, mutum ɗaya sai ya gama da mutum 100,000 nawa masu takobi da doki, ko in ya riƙe mashin gan guda ɗaya, ko bama bamai, ko ma a turo muka jirgin saman da ba kowa a ciki, drone, a zuba muku bama bamai a kashe ku. To saboda haka mu ma irin waɗannan makaman ya waje mu samu. Sannan neman agaji da wani wanda ba musulmi ba, ko kuma ya agaza maka ka karɓi taimakon, ba wanda ya hana. Manzala sama ma yayi. Za ka iya haɗa kai da wani don ku yaƙi abokin gabarka da ya fi sharri da wani abokin gabar wanda yake shi ma wancan abokin gabar shi ne. In ya so in ka gama su ma kuma ku fuskanci juna. Ƙwarai kuwa, abin da ya faru kenan a Afghanistan. Amerika ta taimaka ma almujahidun, don haka ake kiransu a lokacin, ba ɓata musu suna ba, Afghan mujahidun, wanda da suka ziyarci White House ko Black House ne, fada America, fada ibilisanci da shedanci da zalunci. A lokacin Reagan da cowboy, Shugaban ƙasa Kaboyi shi ne yake ma 'yan jaridu bayani: kun ga mutanen nan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, manyan mutane ne, ku ɗauke su darajar su ɗaya da iyayenmu da suka kafa Amerika. Kaga lokacin Amerika take musu training, Saudi Arabia ta biya kuɗi tunda Amerika ta ce mata ta yi wannan. Gaba ɗayan suna da bayanai na duk wanda ya shiga wannan yaƙi. Akwai mutane da suka zo da ƙasashen duniya don a yaƙi Rasha, ƙasar kwaminisanci, ƙasar kafirci, ƙasar da ba su yadda ma akwai Allah ba, ga gara ma Ingila da ita, don su sun ce ba Allah ne ma. Duk ɗan kwaminis bai yadda akwai Allah ba. To suka zo suna wannan, kaga suka yadda. Yanzu akwai shi John Parkin, akwai babi guda da ya a littafin shi da America ta taimaki Usama bin Laden, amma da ya ƙarshe ya zama abokin gabasu, saboda da suka gama da Rasha, su sun ga America ita ma abokiyar gaba ce. To ita ma kuma America ba ta da abokin gaba, ba ta da aboki na dindindin, kullum maslaha ta take dubawa. Saboda haka a lokacin ta san musulmi ba abokanta ba ne, ba ta ƙaunarsu. Amma da yake lokacin abin da take so shine a yaƙi Rasha, ba ta damu ta taimaka ma musulmi ba. Amma da aka gama da Rasha, musulmi ta ga kuma an sha daga tsakaninta ne da su, su ne manyan abokan gaba. To saboda haka ya dogara da irin halin da ake ciki. Wanda suka ce mujahidun ne, kana nan daga nesa baka iya yanke musu hukunci. Waɗansu suna yin abubuwa akan kurakurai dan abubuwan sun kai inda suka kai, sun ga masu ilimin sun ƙi yin komai. Kamar na Najeriya, an ga malamai masu ilimi suna cikin masu waɗansu da yawansu ake haɗa kai da su a zartar da wannan sakarci da zalunci da kafirci. Ba za su fito ba fili su soka ba, a'a, har ma yaban abin za su yi. Yanzu ko wannan kafirin da ya mutu, akwai musulmin masu yaban shi. Akwai, na san wani ɗan uwa aka yi taro, ina jin ko an musu wani abu ne ko menene, yana jin ayar Qur'ani, wa ma jaza'ul ihsani illa al ihsan, yake jan wannan aya akan kafiri wai ya musu wani abu. Wani ihsani yayi? An kashe ƴan uwanmu ana kallo da haɗin bakin su, dan ba da haɗin baki ba, an san da yawan wanda suka yi kisan nan, an kawo har da sunayensu, ba a taɓa kowa ba ciki. An zo an tara mata marayu, an tara 'ya'ya marayu da mata da mazajen suka mutu, ana gallaza musu, ba taimako ba komai. Ba a bi diddigin wanda suka yi musu wannan abun ba. Inda suke zaune ma aka zo aka ce za a tada su, wasu musulmi ke goyon baya, har suna yaban ainihin masu wannan, ai su sun kyautata ma, ai sun dinga ɗawainiya da waɗannan mutanen, saboda haka lokaci ya yi ma da za a ƙyale su kenan. Wa an zo an ƙona mutane gidaje, an rusa musu gidaje, wai an ba mutane 20,000 20,000 wasu su kama haya, da za a kore su.
To shi ne malam, wannan tambaya ita ce za ta kai ga wata tambaya ta gaba.
Na.
Waɗannan irin abubuwan da suke faruwa na cin kashi da ake wa musulunci da musulmai, da wannan makirce-makirce waɗanda a ilmance ake zama a tsara, malamai aƙalla abin da ake sa rai su aƙalla mafi ƙaranci shine su fito su bayyana abin sharri ne, su fito kuma su yi inkari aƙalla, ba shiru ba, don malami bai da uzurin ya shiru, ya fito ya bayani. To shine malam tambayar ta gaba. A matsayin ka na babban masani mai bincike game da abubuwan da ke kaiwa su komo har su bayi zuwa ga wani yanayi, malam, baka ganin cewa waɗannan su suka samar da, yanzu mu aje misalin kowace ƙasa, ba ganin waɗannan su suka kai mu ga irin halin da ƙasa Najeriya ta samu kanta na wasu matasa sun haddace wasu ayoyi, sun san wasu hadisai, sai suka ɗauki fatawa suka wa kansu, suka naɗa kansu su ne manyan malamai, wanda wannan shi ya kai ga to abubuwan da suka biyo baya na ɓarnace-ɓarnacen da su kuma suke aikatawa suka faru? Ita ce tambaya ta gaba. Allah ya sa an fahimci. Na.
Ba ƙasar nan kawai aka fara wannan ba.
Na'am.
Sai dai kamar a Masar an yi wannan, amma da ake Allah ya taimako an samu yin Ikhwanul Muslimun wanda su sun dage akan fahimtar musulunci da karatu. Don na san Akwai lokacin da Zainab Gazali a cikin littafinta Ayyam min Hayati, wanda aka fassara da Turanci The Return of the Pharaoh, haka aka samu shi suna, amma wannan littafin ne dai Fir'auna ya dawo ko dawo Fir'auna ta biyu kenan. Shugaban Misira, shugabannin Misira bayan wancan Fir'auna Ramses an yi fir'aunoni inda kansu Abdul Nasir, kansu Sadat da wannan Mubarak, ai duk fir'aunanci kawai suke. Domin ko lokacin Abdul Nasir, duk wanda ya ce a yi aiki da Qur'ani ya ce gidadanci ne da ƙauyanci, kamar yadda Zainab Gazali ta bayani a wannan littafin. To kaga da ƙarshe su matakin da suka ɗauka shine sun ce mu yanzu kamar muna lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na Makka, kamar farkon wahayi. Farkon wahayi kuwa ba abin da aka tasa gaba sai karatu, shine wahayi ma na farko. Karatu mai ma'ana bismillah, bismi rabbik, ilimi. Ta ce to abin da suka ɗauka suka ce za su yi kenan, har ta faɗi manhajar da suke yi da littafan da suke karantawa da tafsirai. Lokacin ne ma sai da Kutub yana gidan yari yake rubuto musu fi zilalul Qur'an suna karantawa a matsayin tafsiri. Suna cikin haka ne aka zo aka dirkake su, don sun ce su ba abin da za su yi in banda karatu da karantarwa da ilmantar da mutane. Su shekara kamar 13 shekarun Makka, sai su duba su ga to mutane sun fahimta kuwa, in ba su fahimta ba a ƙarin ƙara wata 13, a yi ta yi har mutane su fahimci wannan saƙon. Fahimtar tasu ita ce za ta sauran abubuwa za su biyo baya. To wannan shine gaskiyar lamari. Idan ba wannan hanya aka bi ba, dama samun irin waɗannan ga zalunci ya katutu, malamai ba sa wajibinsu na yaƙi da zalunci, sai dai haɗa kai da zalunci da sauransu. To dole ne a samu wasu su fito gaskiya su irin waɗannan. In ba wasu kuma suka fito ba waɗanda su suna daidai da su, kamar wannan karatuttuka da muke yi, to haka za a ta tafiya. An samu irin jama'atar takfiri ne ko a Masar, duk wanda ya motsa su ce kafiri, duk wanda ya motsa su ce kafiri. To kuma a shirye suke su yaƙi kowane ne ma. To haka za a ci gaba da yi. To saboda haka yanzu wannan ɗin ma irin waɗannan abubuwa su suka haifar da wannan. Wasu matasan sun gaji da irin wannan rayuwa, rayuwar munafinci, rayuwar zalunci, rayuwar kafirci. Kuma suka ga cewa wanda ya waje ba su yaƙi wannan abun, wani lokaci ma da su ake haɗuwa. To shi yasa kamar yadda Qaradawi yake faɗa a cikin littafin shi As-Sahawatul Islamiyya Baina Tadarruf wal Juhud, wanda aka fasara da Turanci Islamic Reawakening Between Rejection and Extremism, yana fira da irin waɗannan matasa, yana ce musu ko ilimi ba a ɗaukan shi a littafi kawai, sai ku karanta littafi kawai. Kana buƙatar irshadin malami, domin ka iya karanta abu a littafi kai mishi gurguwar fahimta. Matashin nan abin da ya ce mishi, ina malaman suke? Malaman da aka samu gwamnatin da take da ra'ayi irin na kwaminisanci za su ce musulunci ma dan kwaminis ne. In aka samu gwamnatin da take wato an gina ta akan jari hujja, su ce dama haka musulunci yake. Qaradawi ya ce wallahi wannan shine lamarin gaskiya. Har ya bada misali da wani malamin Jami'atul Azhar, an zo ana mishi tambaya game da ƙayyade iyali, wanda yanzu duk duniya da shi suke amfani. America, United Nations Population Fund, nan suka kafa cibiyarsu inda za a ruɗi musulmi, a ja ayoyin Qur'ani da hadisai, a nuna musu ƙayyade iyali dai yana cikin musulunci, wajibi ne ma. To shine sai ce wani daga cikin malamansu an zo a talabijin za a yi mishi tambayoyi, an aje kyamara haka, sai yana ce musu, to ku gaya mana fa me yake so a yi ne don mu shirya, ana so a halatta ne ko a haramta? To shi shine ce da irin wannan malaman shi ya sa matasan wato suka zama ba su da sika, ba su da amincewa da su.
Saboda haka tunda ba su da amincewa da su, ba su ɗaukan neman ilimi wajen su, sai su je su dogara da karatu ko da kaset, sai gurgo fahimtar su a nan wurin. Shi ake ganin mummunan tasirin shi a zahiri. Na tabbatar mu ma wannan bala'in da ya same mu kenan. Waɗannan da ake magana a baya matasa ne da suka gaji da irin wannan rayuwa. Asalin su, kun tuna ana cewa wato ɗaliban Nigerian Taliban, asalin su a daji suke, ba su taɓa kowa ba. Amma ka san ba abin bakin ciki, ko mu nan yanzu ko kai waye, 'yan siyasa za su yi ƙoƙarin su yi amfani da kai don su cimma manufarsu. Abin bakin ciki su ne suka samu waɗansu cikinsu kila suka saka suka yi waɗannan abubuwa. Akwai siyasa baka a ciki, gwamnatin sun saka su a ciki don cimma wasu manufofinsu. Ba wanda zai ce wannan ba daidai ba, ba gaskiya ba. Amma su waɗannan du'afa mustaba'afun, wallahi ba su suke waɗannan abubuwan su kaɗai ba, da wannan goyon baya. To saboda haka yan uwanmu ne, mu ke ganin in akwai hanyar da za a je a dinga karantar da su, a dinga ja hankalinsu, amfaninmu ne, amfaninsu ne. Amma ku sani, duk wanda ya ce zai samu hanyar da za a daina waɗannan abubuwa, sai in kwanan shi na gaba, don ba a so a daina, ba so suke a daina ba. Don manƙudan kuɗin ma da ake fitarwa nan sun isa. In ba wannan rikicin da kashe mutane, ba za a fitar da su ba. Sannan daga can ƙasashen waje su ana cimma ana yin abin da ya dace da abin da suke so ne. Mu rage yawan mu da kanmu, mu ya matsa ƙasar mu, musulmi kada hankalinsu ya kwanta, balle su tsaya suna yaƙar kafircin su da tsarin su. Gaskiya muna da aiki. Wannan shine gaskiyar lamarin wannan al'amura. Hakan ne. Amma kuma masu cewa za su maganin abun, ƙarya suke. Su ma suna cikin waɗanda suke iza abun. Gwamnati ba abin da za su yi. Kowa ya san wannan Azazi da ya mutu, an sace manƙudan makamai lokacin da yake GOC a nan. Ba wani ɓoyayyen abu ba ne, a jaridu gashi nan. Ina da wata takarda da wani wasu kai rubutu, "Who is Boko Haram?" Sunan shi shine gaba da kowanne, saboda wannan makaman da aka sace su suna ina? Da su ake ta amfani. Kuma wani ke gaya min ba daɗewa, akwai matsayin Obasanjo ɗin nan ko an ce Obasanjo lokacin shi ya gama aiki, Azazin ne yanzu ke mishi. Shi yasa aka sa shi ya zagi PDP, aka fitar da shi, ana ganin kamar an kore shi ne. Wani babban aiki aka bashi. Saboda haka waɗannan abubuwa ne masu sarƙaƙiya, kuma sai wanda Allah ya fitar a irin halin da muke ciki. Baka ji ba, baka gani ba, ko ka ji ka gani, kullum ka ɗauka ranka wala ka iya tafiya. Kana cikin tafiya titi ma wani ya iya bindige ka. Ba haka nan aka tsaya nan aka harbe harbe, in kwanan mutum na sun kare ya zo gita ma ba an gama da shi ba. Ko jiya ba a yi wannan abu a kan
Kullum ne yanzu.
To saboda haka wannan tambaya da yake haka ne, amma dai ga abubuwa a gabanmu, abubuwa ne masu, amma tushen su gaba ɗaya su ne cewa mu muka lalace, wanda yana buƙatar lakca musamman. Mun watsi da akhlaq ɗinmu wanda aka gina su akan imani, muka zama ba mu da bambanci da arna a mu'amalolinmu. Idan ko muka zama haka, mu ne abin tausayi, don mu za mu lalace. Kuma akwai ayoyin Ƙur'ani da hadisai da suka yi mana ishara ga haka. Su ya kamata mu ya waje mu koma kansu, mu san yadda za mu koma kan hanya mai maganin wannan lamura. Domin Allah ya mana ni'ima, muka zo muka butulce masa, wanda kuma dole Allah ya canja mana. Allah ba zai canja ba sai da muka canja. ذلك أن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. غيرنا فغيرنا النعمة وأبدلها بالنقمة. Kuma daga nan Allah ba zai sake canja mana mu koma irin halin da muke ciki ba na zaman lafiya da arziki da waye da waye, har sai mun canja halinmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan sunna ce ta Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan shine gaskiyar lamari.
Na'am.
Cikin bayanan nan na malam ne na tsintsinci abubuwa kamar haka. Wato na farko, malam ya yi magana dangane da waɗancan 'yan uwa na ƙasar Masar cewa da farko sai suka ɗiba wa kansu cewa bari su gwada tarbiyyar jama'a a cikin shekara 13. Tarbiyyar nan ta hanyar zuwa gaban malamai masana a yi karatu. Idan shekara 13 nan ana ganin ba a tarbiyyantu yadda za a iya tinkarar kafirci da za ƙara ɗiban wata 13 ɗin. To ina ganin matakin farko na kuskuren da mu matasan Najeriya suka yi kenan. Mu sai muka ci da zuci, ba mu tsaya mun dubi cewa in ɓaci na tarbiyya da aƙida ya faru, wato mu da za mu yi gyaran tukuna muna buƙatar mu shirya. Kawai abin da muke gani, a ai tun da mun gano ɓarna ta faru, to kawai mu tashi mu ce za mu yi maganin ɓarnan nan da ƙarfin da muke da shi. Wannan shine kuskure na farko. Kuskure na gaba, gaggawa. Mutumin da zai ce a ɗibi shekara 13, ya ce shekara 13 nan in an ɗibe ta a tsaya a duba me aka yi, me aka cimma, ta yi ko ba ta yi ba, a sake ɗiban 13. Kaga yana nuna yana da natsuwa, yana da nazari. A cikin shekara 13 nan ya natsu ne akan a yi da'awa, a yi aiki, a tarbiyyantu tukuna domin a tunkari wani kafirci da ake ga ya samu gindin zama. Sannan malam ya wata maganar, in aka waiwaya aka duba, suwaye ba a koyi karatun da tarbiyya a hannunsu babu, shi zai kai ga wannan. To wannan kuma ya ba da ƙalubale kenan. Sai malam ya wata magana ya ce rashin samar da ire-iren waɗannan majalisoshi na wayar da kai su ma kuma sun taimaka. To kenan idan har matasa za su samu wasu wurare waɗanda za su samu irin wannan, ashe gaggawa ba tasu bace. A nan ne zan tsaya ni kuma in yi ta'aliki da cewa wannan yana daga cikin dalilan da malam tun makon da ya wuce muke faɗin cewa dalilin da ya samu kafa wannan makarantar kenan. Mu kanmu muna daga cikin waɗanda muka ga cewa zaluncin ya kai zalunci, kuma kafircin ya kai kafirci, kuma fasikancin ya kai fasikanci, amma wace hanya za a ba a gyara? Jiya mun yi wani taron iyayen yara a nan wanda yake na fara ɓallo wani tarihi na kafuwar makarantar nan da cewa ni da na kafa makarantar na taso cikin wasu mutane ne waɗanda sai da na ba da haƙurin nau'in kalmomin da na yi amfani da su, waɗanda suna da raunin fahimta, suna da jahilci, suna da gidadanci da sauransu. Duk da haka sai Allah ya saka min haƙuri. Na ce Allah ya saka min haƙuri, ba ni na saka wa kaina ba. Da zagi da zargi, duk abin da na tasa gaba wanda ya kai mu zuwa ga inda muka samu makarantar nan sai da aka zage ni akai. Da farko muka fahimci cewa ba za ka taɓa tayar da gyara ka tafi wurin azzalumai ka ce su baka fili, su gina maka masallaci, su gina maka makaranta, kuma ka zo ka gina makarantar da masallacin kuma ka ce za ka yaƙi zaluncinsu ba. Ba zai yiwu ba. To wace hanya za a yi? Dole a tafi neman kuɗi ta hanyar halal. Ina tafiya kuma sai aka buɗe zaki, ai duniya yake ne, ai ɗan duniya ne, ai duniya, ai yanzu ya daina karantarwa, ya daina wa'azi, ya daina komai, yanzu kuɗi kawai ke nema. A wannan lokaci mai kake tunanin ban daure ba kuma? To daga nan za ka gane su kuma matasan suna da tasu matsala. An samu lokacin da ɗalibanmu a Muciya suka dare mana. Me dalili? Sun je Kano sun ga waɗannan malamai suna da masallatai, suna da makarantu, suna da kaza, mu ma ya kamata mu gina. Sai na ce musu gaskiya ne, mu zo mu gina. Sai suka ce to ai ba mu da kuɗi. Sai na ce to kun gani, to me haƙuri da abin da muke da shi mana. Sai suka ce a to ai suwa ne suna yin kaza, suna yin kaza. Muka ce a ya aka suka samu? Sai suka ce wasu ne suka gina musu. Sai muka ce ku nemo waɗanda mu ma za su gina mana. Sai suka ce babu. Sai na ce to kun gani, mu yi haƙuri, ɗan wannan da muke da shi mu yi. Sai na ce amma ina so ku gane wani abu. Kun fahimci cewa su da suke da runduna rundunar masallatan nan da makarantu suke iya zuwa aikin hajji da umara koyaushe. Kun fahimci cewa akwai abubuwan zalunci da kafirci da ba sa iya tunkara saboda waɗannan da suka gina musu masallatan da makaranta?
Kuma kun fahimci cewa saboda haka suke zargin mu masu tsaurin ra'ayi ne, masu zafin ra'ayi ne, muna iya turjewa akan duk abin da ya taso mu tsayu da ra'ayinmu. Na ce kun fahimci haka? Suka ce eh. Na ce to in kuka bar waɗannan suka gina mana masallaci ko makaranta, mu ma zai zama ga masallacin ga makaranta, amma muna da limits, akwai abubuwan da za su taso ba za mu iya magana ba. Na ce don haka ku bari, ku yi haƙuri har lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Sai suka ƙi, sai suka koma, sai suka ainihin janye. Sai sun haɗu da dama daga cikinsu, wallahi abin takaici, sun je da kansu irin waɗannan ɗin kuma sun je sun makale jikin waɗannan azzaluman da sunan wai suna karantar musu da 'ya'ya, suna karantar musu da kaza a Abuja. Don haka abu na farko sai a ce to gaskiya malam, gemun nan naka yana firgita 'ya'yanmu, don haka za ka rage shi. Sannan ya kamata malam wani lokaci ka ɗan rinka yin shiga irin wanda 'ya'yanmu suke don su rinka sakin jiki da kai, kai ma ka ɗan rinka sa shirt wani lokacin ko t-shirt haka. Abin da ni nake gaya wa matasa, idan da gaske irin kafircin da yake faruwa a Najeriya ta kowane fanni, da irin zalunci da fasikanci da irin waɗannan makirci da ake wa addinin Musulunci, in dai da gaske ana so za a ga bayan shi, matakin farko sai an samu masallaci, masallaci na Allah, sai an samu makaranta, makaranta ta Allah. Shine sai an samu masallacin da ba na kowa ba ne, na Allah ne. Don haka a cikin wannan masallaci za a iya yin wa'azi, a yi lacca, a yaƙi duk wani abu wanda ya saba ma Allah. Za a samu makaranta wadda ta cika wannan sharaɗin. Wannan shine abin da ya kai mu zuwa ga samar da wannan makarantar. Ita wannan makarantar duk duniya, ina faɗi kullum, da lahira ka duka ba wanda ya samar da ita duk duniya da lahira ka sai mu da muke da ita, da kake jin mu kake ganin mu. Babu wani, ba taimakon duk wani mutumin Najeriya, musulmi ko kafiri, gwamnati ko talaka. Duk duniya tun daga Makka har Iran har Amerika har ko ina, duk duniya ba wanda ya taimaka mana da bulo ƙwaya ɗaya. Shi yasa a iyakacin gaskiya ni tutuni ban yadda cewa za a iya murƙushe wannan irin kafircin ba sai an samar da makaranta da masallaci irin wannan. To in dai har da gaske muke, to matasa sai fa an yi haƙuri akan wasu matakai da za a ɗauka na gyara. Amma in dai za ku ci da zuci, domin na ji daɗin wannan magana cewa waɗancan 'yan uwa 'yan Ikhwan sun ɗibi shekara 13 suka ce a tsaya a yi tarbiyya. Sannan a shekara 13 nan ba su fita wurin Jamal Abdul Nasir, ba su tafi wurin ainihin wannan Mubarak, ba su tafi wurin duk waɗannan 'yan iska zindiƙai ba da nufin su gina musu masallaci ko makaranta. Ba su haɗa kai da ko ɗaya daga cikin irin waɗannan ba. Har Allah ya kai a da idan kamarar gidan talabijin ta flashin majalisa ta ƙasar Masar, ba wanda za ka gani daga zindiki sai fasiki. Sai aka kai yanzu in ta haska sai dai ka ga ustazai ne masu manya-manyan gemma su suka tsaya suka ci zaɓe. Amma bayan wancan haƙurin da suka yi suka kawo ga haka. Me yasa a Najeriya ba za mu yi haka ba? Malam, waccan maganar akwai wata gaba ne wadda nake jin ko bata haska ku gare ka ba. Ita ce matasa sukan tado da da'awa da dama, sai a zo a yi hijacking da'awar, ba su sani ba. Hijacking na da'awar yawa shine na ɗaya. Ni kaina na sha faɗa muku, malam, tun na muciya za a zo a same ni, to waɗannan littattafai naka da ka daɗe kana tara su, amma ga su a gidan ƙasa, domin a gidan ƙasa aka haife ni, a gidan ƙasa na rayu. Ran nan nake faɗa wasu, na ce duk karatun da ne ban yi da fitilar lantarki ba, da fitilar kwai a abin nan lanta, ba a ci balbal ba, lanta, fitilar kwai da ake sa mata kalanzir da kwan fitila. Duk karatun da ne kaf da ita ne. Daga baya ne na samu lantarki. Don haka har yanzu wutar lantarki bata dame ni ba, zan iya haska ko handset in yi karatu.
Waɗannan lokutan an sha zuwa a nuna, to ai ya kamata ka Makka. To kun ji inda malam yake cewa matakin sai a zo a tara maka ƙasa, to ai ya kamata ka Makka a ce kana da kaza, kana da kaza. To sai ka fara tunanin, eh, gaskiya ne. To wannan na daga cikin hanyoyin da ake bi ake hijacking matasa masu da'awa da matasa 'yan jihadi duka, ba rage ko ɗaya ba. Don duk waɗannan maganganun da zan ɗauki kowace in yi laccan ambaci sunaye, wallahi ina da hujjoji 100% akan duk abin da zan faɗi. Amma sai muka yi ta daurewa, wanda wannan sai ya ja da dama, sai matasa sai suka rinka zugewa suna ganin kai ga fa inda gaskiya take can, saboda ga inda yanzu yanzu an ɗauki makami an fara aiki, ga inda yanzu yanzu suna da ƙaton masallaci da makaranta. Amma wallahi kamar da malam ke cewa, mu ba so muke mu zo mu yi gyaran da kwana biyu eh mun ɗaga, mun yi jihadin, mun yi yaƙin, mun yi kaza, amma kuma kwana biyu mun koma imo imo muna yin yaƙin, imo imo muna kashe junanmu, imo imo ta koma kuma ta tafke mana, mun koma mun zama bayan waɗannan ƙasƙantattu zindiƙai. Domin yau daga cikin matasan nan akwai waɗanda za a zo a kawo miliyan 2 a ce an kawo musu sadaka ne, saboda an san suna jihadi, sai su ji daɗi. Amma sun kasa duba shi wanda ya kawo miliyan 2 waye shi, me manufar shi. Bayan kwana kaɗan sai ce ba ku ganin wani ya kafurta, yana faɗa da addinin Musulunci, ya kamata a kashe shi. Amma ba su dubi waye ya kawo taimakon ba. Yanzu da ya zo yana faɗin wannan maganar, waye yake neman a kashe? Yana ganin wani wanda zai zama mishi barazana ne 2015 lokacin election, iyakacin ta kenan. Amma kaga an yi amfani da psychology da tunani irin nashi, an yi aiki da shi da sunan abin da yake kira jihadi, an cimma nasara. Saboda mai na ɗaya, bai natsu ya bi abubuwan mataki bayan mataki ba. Malam ɗazu ya yi magana a kan ta'aliƙin da ne na cewa taimako, ya ce wannan ma ba sai an ce komai ba, domin duk duniya ba inda ake neman ruguza su irin Najeriya da Nijar akan wajen taimako. Shi sa tun da na fara gina makarantar nan ake cewa taimako ake kawo mishi daga waje. Ni kuma daga cikin abin da na komai kyama a duniya, ba daga waje ba, shine ɗalibai na ma su bani taimako. Ɗalibai na ma 'yan makaranta ta su bani taimako, yana daga abin da na fi komai kyama a duniya, ba wai daga waje ba. Wanda yake duk duniya a yau babu wata ƙasa wanda zan ce na amintu da irin abin da take aikata da zan zo ta gina makaranta ko masallaci da zan yi mata aiki. Duk duniya ban yarda da kowace irin ƙasa da irin tsarin ta in ce bari in zo ta gina min makaranta ko masallaci in yi mata aiki ba. Saboda in dai na yarda addinin Musulunci yana da istiqlaliya, ashe Musulunci na da zan yi da alaka da sai na aro, sai na karɓo, sai na ɗauko aikin wani na zo na kawo ƙasata. A bisa abin da Allah ya sanar da mu menene za mu zo mu yi a tamu ƙasar. Saboda haka daga ƙarshe ni abin da nake da gaske ne muna son mu yaƙi wannan kafircin da wannan zindiƙancin da wannan fajircin da ke faruwa, eh, da gaske ne. To gaskiya sai mun tsaya mun yi nazari, nazari wanda mu ya dace da mu, ba wani wasu aiki ba, wasu nan 'yan waje ne ko 'yan cikin gida. Sannan wallahi sai mun yi haƙuri, abin da muke da shi ko wallahi sai mun yi aiki da shi shi kadai. Yanzu da yawa malam wani haukan da ya sake ɗiban matasa kuma shine tunda Albani ya yi gini irin wannan, to shi ma ya taso, wallahi shi ma sai ya yi irin wannan don yi da'awa irin ta Albani. Kai kuma baka da halifa, ƙarshen haka shine baka sake faɗawa cikin shabaka ta wasu waɗanda ƙarshe ba za ka kai ga taka manufar ba, sai kuma ka kai ga manufar wasu kake cimma. Jiya nan na kawo tarihin masallacin da muka fara da'awa, sahu uku ne. Kuma a yanzu da nake da tsawo irin haka, inda yanzu ne masallacin ba zan iya shiga ba, don duk dogon da ya kai tsawona a lokacin to sai dai sallah a waje, saboda masallacin ɗan kuburbu ne haka. Sahu uku ne, kuma kowane sahu baya wuce ci mutum huɗu ko biyar. A shi muka fara da'awa, kuma na ƙasa ne.
Kuma ba mu taɓa zuwa wurin wani duk duniya cewa ya taimaka mana ba. Haka da muka dawo nan anguwar, duk wata gwamnati fa malam ta ta wannan wai da nufin za a taimaka mana, sai mu ce a ai kun ba yan halal ne, zuwa za ku da taimakon kawai ku ga za mu karɓa ko kuwa. Ko kuwa misali mu ganka da tirela guda ta siminti ka ce gashi a sauke, to amma ka zo a wana so za a taimaka muku, ku rubuto.
Saboda ji daɗin talla ba.
Ana so za a taimaka muku, sai mu ce muna neman taimako ne? Ai ba mu ce muna neman taimako ba. In ba wawa ba, ka zo ka samu mutum yana gina gida, sai ka ce kana so za ka taimaka mishi ya gina gidan shi, amma ya rubuto. Ka zo mishi da buhun siminti 10 ka aje, ka ce ga gudunmawarka. A lokacin ne za ka gane muskili ne ko ba muskili ba. Kullum sai a ce Albani muskili ne, sai ta faɗin kalma ya zagi kowa. A'a, wawaye ne ku. Inda ba wawaye ba ne ku, da sai ku gwada ku ga bari ku zo ga mutumin nan taimakon zai karɓa ko kuwa. Amma wai sai a zo, wai sai a samu wasu daga cikin ku, sai a ce ana son za a taimaka malamin ku, to amma an taimaka mai zai karɓa? To ne irin wawa ne kai, ka zo da taimakon ne ka ga an ƙi karɓe ko yaya ko yaya. Saboda haka matasa ku gane, wannan cibiya da ke da suna Darul Hadith, wallahi iyakacin manufar kenan na kawai muna so ne mu yi musulunci iyakacin musuluncin da muka yarda shi ne gaskiya. Don haka kamar yadda nake faɗi, wallahi ba muna faɗi don alfahari da kowa ko kuma don cin fariya ba, muna faɗin kalmar gaskiya ce. Ita wannan makarantar ba ta da alaƙa da kowa duk duniya, haka kuma ba ta da alaƙa da kowa duk lahira. Wace irin alaƙa nake nufi? Alaƙa ta cewa wane ba da fili, kowa ne gina, kowa ne mai gidanmu, ko kuma akwai wasu mutane rijalul gaibi waɗanda suke a ɓoye da su ake shawara. A babu. Shi yasa nake cewa malam kullum idan akwai lacca da aka san za ta taimaka wajen wayar da kan jama'a, kawai a zo nan za a yi ta, shikenan. Idan har kaga kana tsoron ka zo nan ka gabatar da lacca, baka da gaskiya ne, ko kuma baka da hujja, ko kuma son zuciya ne. Amma in dai kana da gaskiya, abin da kake ga za ka faɗi kana da hujjoji, to nan ita ce babbar kafarka ta yaɗa bayani. Don wani abu mamaki, laccar da muka yi makon da ya wuce mana, daga Lagos aka bugo mini waya, gashi sun ɗauki hayar ƙatuwar silma wadda take cin dubunnan mutane. Laccar da aka yi nan fa yau kwana 4 da ta wuce, sun saka, sun ɗauki DVD, an tara mutane da daddare tun bayan sallar isha har kusan ƙarfe 1 na dare ana kallo. Mutanen da suka taru a wurin ba sun ninka ninkin ba ninkin kashi 5 na mutanen da suka taru a nan ko fiye da haka suna kallo. Kenan ashe kar ku damu in za mu yi lacca a nan gidan rediyo sun ƙi zuwa, gidan talabijin sun ƙi zuwa. A'a, kar ku damu. Almuhimmu shine mu zo mu yi laccar kuma mu sa a kaset kuma mu yaɗa ta, sannan mu je mu harba ta kan YouTube na intanet. Shikenan. Jiya nan wani uba daga cikin iyayen 'ya'ya yake faɗi, ya ce shi rabon da ya gani tun 1996, na je na yi musu lacca a can wani gari a kudancin ƙasar nan. Lokacin da suka ji labarin ga makaranta an kafa zai kawo 'ya'yan shi, sai wani ce mishi, kai baka san Albani ba ka ba ka ba. Sai ya ce a ka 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 rubuta sunan shi akan intanet, za ga laccocin shi, in ka je ka dawo ka zo mu yi magana. Waɗannan laccocin ba za su samu a gidan rediyo ba, ba za su samu a gidan talabijin ba, amma ga su a intanet. Da ya je buga yau 'ya'yan shi 4 ne a makarantar, shi kuma wancan ɗin ma 2 ne. Abin da mu muke so mu ce, ba mu da wata manufa wallahi sai yin musulunci, amma wallahi ni na hangi haɗarin wani ya gina maka masallaci. Don haka ni wallahi ban yarda da aƙidar wani ya gina min masallaci ko wani ya gina mini. Ai sun ce ba su ba mu fili, muka ce musu a'a, inda an ɗaga fili za a sayar, muna so, muna da kuɗi za mu iya siye. Idan ba mu buƙata ko muna da kuɗi ba za mu siya ba. Idan Muna da buƙata, ba mu da kuɗi ba za mu siya ba. In muna da kuɗi babu buƙata ba za mu siya ba. Abin da ya hana kenan filinmu na hanyar Kaduna nan kilomita 3 by kilomita 3 da muka ce za mu yi university, cewa suka yi kyauta za su ba mu, muka ce ba ma so, ba ma buƙatar kyauta. Bisaman abin da Annabi ya gaya Banu Najjar kenan, ya ce faminuni ya Banu Najjar, ya Banu Najjar, ku faɗa min nawa ne kuɗin da zan siyi filin nan da zan gina masallaci. Suka ce la nabtaghi ajrahu inda Allah. Yace la bisaman. Sai Abubakar ya fito da jakar kuɗi sai baya aka biya. Shine sai aka yi masallaci mai yanci. So da haka makarantar mu jama'a ba mallakar kowa ba ce a duniya. Duk ƙungiyoyi na addini an zo, Mala Albani ya kamata ka zo ka shiga ƙungiya kaza, muka ce a'a, ku kuke buƙatar mu, ba mu buƙatar ku. A ya kamata ka zo a baka aikin gwamnati kaza, ba mu buƙata, ku kuke da buƙatar mu, mu ba mu buƙatar ku. Amma akwai waɗanda suna nan sun fi Albani karatu amma ba su da kokobo, a je a ja su ta ƙungiya mana. Suna nan sun fi Albani karatu, a je a ba su aikin gwamnati mana. Me yasa sai Albani? Shi Albani nan ce wurin aikin gwamnatin shi, shi Albani nan ce inda zai tashi makaranta aiki. So babban abin da nake so ku gane matasa, idan muka ɗauki littafi babu malami matsala za ta faru. Shine malam yake mana ishara. Idan muka gaggawa matsala za ta faru. Idan muka bi sannu a hankali muka yi tarbiyyar jama'a za a kai ga cin nasara. To wannan gaggawar tana da haɗura da yawa waɗanda daga ciki gashi ina faɗi. Gaggawar kai ma kana so ka samu rindimemiyar makaranta da rindimemiyar masallaci, za su gina maka nan da nan. Amma kuma ƙarya ne ka zo ka ce za ka yi wa'azi irin wannan. Don wani jami'in tsaro na SSS a garin ya taɓa faɗa min, ita malam ka kwaɓi yaran nan fa, suna so ne wai su rinƙa yin wa'azi irin yadda kake yi, sun manta cewa su fa ana miƙa musu suna anshe. Wallahi har gida ya zo ya faɗa, ya ce ka kwaɓe su, suna son ne wai su rinƙa yin wa'azi irin naka. So ku ji wannan da kyau jama'a. An yi rikici a masallacin Abuja, za a cire liman wani lokaci, aka zo aka ce mini wai in zo in apply na limanci. Na ce a ba na son limanci ne zan yi. Na ce a limanci a Abuja yana da muhimmanci. Na ce ni huɗu ba farko za a cire ni malam, huɗu ba farko in ne ta Abuja za a cire. To me ya amfani ni kuma a cire ni kuma in dawo a cire? Babu. So na daga cikin matsalolin matasa hubbu zuhur, son bayyana. Abin da kake aunawa, to ai kai ma ka yi karatu, ya kamata kai ma a fara jinka. Abu ne mai sauƙi. Kuna ga da kuɗi muke kai program gidan rediyo, da kuɗi a ƙi karɓe a sa, kai kuma sai ana neman ka ka zo ka yi program kyauta. To kuma tun da kana so a jika, dole ne yanzu ka tafi tare da salon da suke so, shine waddu law tudhinu fayudhinun. Saboda haka jama'a, gaskiya wannan tambayar da aka aiko da ita tana da rassa da yawa ƙwarai da gaske. Amma ni ina da fuskar cewa duk lokacin da matasa suka tayar ma da'awa ba su goge da ilimi ba, to akwai abubuwa da dama waɗanda za su taso. Sannan duk lokacin da malamai suka ji ana zalunci suka yi shiru, to akwai ɓarna mai girma wadda za ta biyo baya. Kenan ba za mu ja baki mu shiru daga duk wani zalunci ko ta'addanci da za a yi wa musulunci ba, amma kuma sai mun tsaya mun auna wane irin mataki ne a ilmance kamata a ɗauka. Don Bahaushe ya ce ana dafa mutum da ruwan sanyi, da ruwan sanyi ana dafa mutum, Hausa ce. Mana ba sai an yaƙi mutum da bindiga za a iya ruguza ire-iren makircin da ya ba. Yanzu waɗannan laccocin da waɗancan da aka yi mataki ne na farko daga cikin matakai yaƙi. Shikenan su je su yi, mu ma mu yi. Amma ran da za a ce kuma a zo nan a hana mu mu yi wannan lacca fa, to ran nan ne sai ka ga.
Mataki za a ɗauka? Za a zo ne da ƙarfin tsiya? Eh, to sai mu sa ƙarfin tsiya mu kare kanmu. Ashe kun ga wanda zai ce kawai mu tsaya muna wa'azi shine jihadi, ƙarya yake. Wanda kuma zai ce ranar farko kawai mu ɗauki makami shine jihadi, sai mu ce mashirmanci ne. Don haka matakin farko shine za mu karantar da jama'a, za mu yi tarbiyyar jama'a. Duk abin da aka yi wa musulunci na makirci, za mu zo mu ba da rejoinder, mu zo mu gaya wa musulmi ba mu yarda ba, kuma ga a matsayin mu muna da 'yanci. Wanda duk da yarda ba, gwamnati ce, sarki ne na gargajiya, wata ƙungiya ce da ke wa wata gwamnati aiki ko wata ƙasa, su ma sai su je su gina tasu makarantar ko tasu masallacin, sai su je su faɗi nasu ra'ayoyi, su faɗi mu faɗi, shikenan. To matuƙar za mu samu damar su faɗi mu faɗi, wallahi sai mun yi nasara, domin za mu tara jama'a da ba za su iya tara su ba. Za mu gabatarwa da jama'a hujjoji na dalilai da ilimi wanda yake ba za su iya gabatarwa ba. To amma idan za a ce ba za mu yi abin da mu muka yarda da shi ba, musamman yanzu da ya fi kowane zamani yanci na addini, to kun ga a lokacin kuma shine sun tsogalo wa kansu tsuliyar dodo. A ƙarƙashin wannan muna gayyatar duk wani matashi, ba wanda ke Zaria ba, duk wani matashi ɗan gwagwarmaya, to wallahi ya zo ga cibiyar gwagwarmaya wadda zallan musuluncin shi za a yi. Ba gwagwarmaya ce irin gwagwarmaya ta su Zakzaky wadda za a fara da cewa za a yi musulunci a zo a bige a kan sahabban Annabi ana zagin su ba. Ba irin wannan gwagwarmayar ba ce. Ba gwagwarmaya ce irin ta ƙungiyoyi kaza da za a ce za a yi gwagwarmaya, daga ƙarshe sai ku wayi gari gaba ɗaya 'yan siyasa fajirai kuke wa aiki. Abin da ka ji a nan shine abin da ya tara mu za a yi. Shi yasa matakin farko muka ce maganar aje wurin wane da wane a ce ana neman taimako bata taso ba, bata taso ba. Za mu tsayi da ƙafafuwanmu. To amma kuma fa a ƙarƙashin haka, kai kuma da kake da imani, da kake ganin cewa sama za ta ruwan kuɗi, wallahi ƙarya ne. Dole za a gan mu a kasuwa mun buɗe shago. To kuma ga gama mun buɗe shago ka ce a to ba su da imani, ai duniya suke nema. Wai hana neman duniya? Lalacewa aka hana a duniya. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka a nan duniya ka nemi lahira. Sai ce mai wala tansa nasibaka min ad-dunya, kana da rabo a duniya, kar ka manta da shi. Saboda haka kun ga implication ɗin waɗannan abubuwan shine gobe za ka gan mu a wuri kaza, me muke yi? Aiki muke yi. To kar ka ce a to kuma wannan ai wannan malamin ya buga, duk girman shi na malami kuma a gan shi yana faskare, yo duk girman shi kuma a gan shi yana kaza, ai malamin mu yana zaune a ɗaki ne kawai, air condition yana hura shi, a shi yasa ba zai iya tsaya akan gaskiya ba. Saboda haka ku kiyaye wannan. Dan haka ga 'yan Ikhwan ɗin can da kake gani, wallahi wasu ƙasashen America da Ingila suka je suke mai aikin tasi, taxi drivers, yana da digiri a amma ya sai tasi a Ingila yana tuka tasi. Duk wata kuma akwai abin da yake aikowa da awashi na takarfatu. Ta gan shi da gemun shi da ɗagaggen wandon shi a America, kuma direban tasi ne. To kai kuma a daidai lokacin da sai ka ga cewa to dan menene yana mai addini zai je America? Haka za mu haɗu da su a Abuja. Ko ga ana nuna wai duben shi, wai malami ne na Allah, wai gashi na ya zo Abuja, wai malami ne. Za ce malaman kirki an taɓa ganin sa a Abuja? Yau bai wuce wata guda ba wani ya zo cikin irin waɗannan ɗin yana cewa ka gani mummunan tunaninmu gashi nan ya kai mu ya baro mu. Lokacin sun haɗu da ni a Abuja sai ce a karatu kuke so ku zo Zaria, akwai ranakun da na ware na karatu a nan Abuja kuma. Eh to na zo aiki nake na neman kuɗi, zan je zan gina da'awata. Sai a koma a ce ka ji ɗan duniya, me haɗa malami da kuɗi? Wallahi kun ji abin da ya haɗa. Wallahi yanzu a cikin account ɗina ba ni da ₦500. Wallahi iyakacin ta ke ₦500 ba ni da ita a cikin account ɗina. Kuma gobe Litinin ina ganin alert wasu kuɗi sun shigo, zan je in kwaso su, kuma nan za a lafka su. Iyakacin abin kenan duk duniya, ba wani abu na ɓoye. Iyakacin ta kenan, da'awar ce za a gina. To amma kaga da matasan ba samu tarbiyya irin wannan ba.
Sai suka gaza fahimtar waɗannan abubuwan. Saboda haka da dama, malam, matasa sun taso wajen da'awa, an janye mana su. Da dama matasan sun taso da nufin gwagwarmaya, sun kauce hanya. Saboda me? Saboda suna gaza fahimta cewa a yi haƙuri, zuwa wani lokaci sai a bayyana. Saboda haka, Profesa, mun gode ƙwarai da gaske, amma wallahi mun san akwai laccoci da yawa, sai dai ba mu sani ba, kamar da mu dai muka ce ƙofar mu a buɗe take. Idan akwai wasu laccoci da za a sake gabatar mana, a sake faɗa mana tun yanzu, mu sake faɗa wa jama'a. Mu a shirye muke. Shine abin da muka ce, wallahi jama'a, kun ga irin waɗannan laccocin, wallahi ba su gaza duk wani abu da za a zauna a yi mana tafsiri ko karatun hadisi ba. Shi yasa kuka ga duk ranar da muka ce za mu, yanzu ba za mu yi laccan mu ta magariba ba. A'a, kowa ya koma ya huta, ya natsu, ya consuming waɗannan abubuwan da ya ji. Don tun malam yana laccocin nan, sai ina sawwarawa a kwakwalwata cewa nan da shekara 30 cikin matasan da ke zaune nan, wataran wani zai zama malami, zai ta reference da waɗannan laccocin. Ashe kuwa wannan laccar ta gina al'umma ce, ta gina mustaqbal ne. Malam yana laccocin yana references da littattafan Maududi. Su Maududi su ne suka yi ta yin irin waɗannan laccocin a 1950s da makamantansu. Eh, da ba su ba yau da ba a yi references da waɗannan ba. To haka abin yake, ci gaba ne. To kenan mu duk da yake ba malamai ba ne, ɗalibai ne na ilimi, amma abin da muke cewa, mu dai ba mu daga cikin waɗanda za su yi shiru daga zaluncin da ake ko kafirci. Saboda haka muna hucar da zukatan matasa akan in kuna zargin cewa malamai sun yi shiru game da duk sharri da barnar da ake yi, wala in kuka zo nan Darul Hadisi za ku ji matsayin mu game da duk wani makirci da ake, duk wani sharri da aka kulla za ka ji. Za mu fito mai tawaye, imma da bakunan mu, imma da bakunan waɗannan manyan malamai waɗanda za mu rinka gayyatowa daga ko'ina a wannan nahiya tamu. Saboda haka waɗannan laccoci da malam ya fara mana mabuɗai ne na laccoci ɗaruruka masu zuwa. Kuma abin da nake so ku ɗauka, ba rayuwanmu ce laccar ba, a'a. Idan ba iza zulzilatil ardu zilzalaha aka yi, wadda ta gusar da duniya gaba ɗaya, cikin duniyar har da makarantar nan ba, to jin su Albani ba sa duniya ko bai karke wannan laccar ba. Saboda haka asali wannan laccocin da kake jin ake faɗi, kasantuwarsu ba na da alaƙa da rayuwarsu Albani ba ne, a'a. Don haka ran nan muka faɗi, ita makarantar mai zaman kanta ce da kanta. Mu kanmu yaranta ne, a ƙarƙashinta muke, ba a ƙarƙashin mu take ba. Daga tun da a ƙarƙashin ta muke, kaga duk wanda ya kau daga cikin mu zare shi za a je a rufe shi a ƙarƙashin ƙasa, ita makarantar ta ci gaba da aiki sai ran da aka yi mata iza zulzilatul ardu zilzalaha, wanda zai hada da duk duniya gaba ɗaya. Kuma muna ganin idan har a irin wannan zamanin ba mu yi gwagwarmayar da ta kai mu ga samar da makaranta irin wannan ba, to shine ba mu yi wa addinin Musulunci abin da ya kamata a yi ba. Domin ina da yaƙinin waɗannan irin wa'azozin idan muka tsara su, muka je masallaci kaza za mu yi, tambaya ta farko tukuna za a ce, to ai mu ba 'yan ɗariƙan masallacin ba ne, ko mu ba 'yan ƙungiyar masallacin ba ce. Tambaya ta biyu shine, idan aka ga cewa to ai ga irin topic ɗin da za a gabatar, abin da za a ce, to ai wannan yana karo da manufofin gwamnati, shi kuma wannan masallacin yana ƙarƙashin gwamnati kaza ce. To kaga inda nan ba ma fuskantar irin wannan barazana ko haɗarin kenan. Don haka duk wani abu da ka sani cewa na sharri ne, abin da muke so ka tabbatar da bayanin cewa wannan abin na sharri ne, ka zo ka kawo mana shi a Darul Hadith. Za mu yi nazari, ya tabbata wannan wani ƙuduri ne na sharri, eh, za mu shiga cikin duniyar nan ta Najeriya mu binciki wani masani wanda muka san shi ya dace zo mana lacca a nan, mu roƙe shi, algafarta malam, zo, akwai almajiranka a nan, zo ka wayar musu da kai. Ko kuma mutanen gari, da zaran an ce ku taho, ku taho. Duk wata barazana Allah ƙarya ce. Ko don ka ga wasu 'yan sanda can ko wasu mobile police ko wasu, duk ka rabu da yan iska, wallahi ƙarya ne. Ba shegen da ya mallaki wannan wurin duk duniya da lahira Balle ya ce yana da iko na ga wani wa'azi da za a iya ce wallahi wallahi ƙarya ne, duk duniya da lahira. Na ga muku wannan maganar a buɗe, ba istisna'i, ba togaciya duka. Saboda haka, don girman Allah, duk wata jarida, duk wani gidan rediyo, in ka saurara ka ji cewa ga wani abu da suka shiryo na makirci, ka rubuto ka kawo. Kar ka ɓoye kanka, kada wani ya ji tsoro. Nan in ka shigo shi ko, wallahi kana cikin aminci, ba abin da zai shafe ka. In kaga kana da ɗarɗar a nan ko, wallahi criminal ne kai. Wallahi in dai kana da gaskiyar imani da aƙida ko, wallahi in ka shigo nan ka saki jikinka. Amma in kai mara gaskiya ne ko munafikin Allah ne, to shine za ka ɓoye kanka. Amma wallahi in dai mai gaskiya ne, wallahi zo da abin a rubuce, ka ce ga wani sharri da aka buga a cikin jarida kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Mu kuma za mu zauna mai nazari, za mu je mu samu profesa ne, malam wane, ga wani abu da ya taso, da Allah a zo a yi mana lacca a kai. Sai a tara jama'a a faɗakar. Shikenan, gidajen rediyon su su riƙe, gidajen talabijin ɗinsu su riƙe. Dama ku talakawa da ɗaliban ilimi ku ake so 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 so. To in ba za su kai ba, shikenan, sai ku zo nan ku ji live, sai ku samu kasusuwa da sauransu, kowa ya je a tura mai a handset. Shikenan, magana ta ƙare. To kun ga in muka yi haka ko, wallahi mun sanya wani ɗan ba game da samar da juyin juya hali a ƙasar. Amma idan muka zauna muka yi shiru, to shine waɗannan fitintunin za su rinka faruwa. Don haka in mun zargi matasa, zargi malaman. To amma kuma idan har ya zama matasa za su sami inda za a rinka numfasawa, ana jin cewa ga inda ake gurzar kafirci ko zalunci, to kuma matasa bai kamata su yi wa malaman su overtaking ba, sai a haƙura. Yanzu kamar waɗannan maganganun da malam ya faɗi, ina tabbatar muku tsakani da Allah, malam ya faɗi wata magana fa, duk wannan wa'azin fa da ya fa muƙaddima ce fa. Akwai maganganu masu ɗimbin yawa waɗanda yake cewa to da ko sai an gama amsa tambayoyi, to sannan waɗannan maganganun ma za a buɗe musu nasu babu. To me kake tunani? Sannan zan ja hankalinmu daga ƙarshe. Kullum kada mu ƙudurce cewa in an zo lacca sai an bugi garwa, bugun garwar da za mu kabbara ne za mu ce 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 ce. Kun ga irin waɗannan laccoci su ne nake ishara da cewa ana dafa mutum da ruwan sanyi. Yanzu duk wani makirci da suka kulla a nan, ba akan 'yan boko ne galibi suke so ba, akan irin mu ne. To ga irin mu ɗin an tara, an wayar da kanmu, shikenan. Miliyan nawa suke kashewa? In muka zo haɗa lacca irin wannan, ko dubu kaza ba ma kashewa, don ba malamin da yake zuwa lacca nan da muke ɗiban kuɗi muke bashi, zai zo saboda Allah ne. To me ya rage? Ashe a miliyoyin da ba su kashe, in malami ya zo lacca awa 1.5, awa 3, awa 4 a wurin nan, gaba ɗaya an wargaza. To ashe kenan matasa, da wannan sai ku gane Allah ya kawo mana jirgin ruwan Annabi Nuhu, ma'ana mafita ta zo. To kenan ya kamata dukkan alƙiblar wani matashi da ke Najeriya ta karkato nan. Na'am, makaranta ce tana da ɗalibai waɗanda suke da rijista, amma zo wurin nan ka ga kai yanzu ta wanne fanni za ka ci moriyar wurin nan. Akwai karatuttuka da ake na littattafai. Zo ka tambaya ya za ka rinka halarta, waɗanne littattafai ne, waɗanne ranaku ne, tuni sai ka ga ka shigo. A baka da lokaci, kai ɗan kasuwa ne, kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai lakcoci irin waɗannan da ake yi. Ma'ana kowane iri ne kai za ka samu inda zai daidai da kai a wurin nan. To kenan ashe maganar mu ci gaba da yin fushi cewa malamai sun koma sun zama malaman gwamnati, wallahi tallahi mun ba malaman gwamnati ba. Masallatai sun zama masallatan gwamnati, wallahi mu masallacin ba na gwamnati ba ne. Wallahi mu malaman mu malaman Allah ne, ulama'ur rabbaniyun. Masallatan mu wallahi masallatan Allah ne. To duk wani bawan Allah, to nan ce mafita. Saboda haka muna kira ga dukkanin matasa da dukkanin al'ummar musulmi Maza da mata, har matan aure, ku kiyaye, har matan aure. Ba abin da ake, ba wata waina da ake toyawa a nan ta zama maza ne kawai. Ko sallah ka ji an kira a wurin nan ko, to akwai inda matan aure za su fito su shigo su sallar jam'i a zahar, la'asar, magariba, isha, har sallar asuba. Ko sallar jana'iza ka ji za a wurin nan, eh, to akwai inda har matan aure in sun zo za su bi sallar jana'izar nan. Don haka kar wani mutum ya yi tunanin, to ai ni na zo nan, ni ba dan ƙungiyar su ba ne, mu ma ba dan ƙungiyar mu ba ne, mu ma ba mu san ƙungiyar ma da muke ba. Kaga da mu da kai wa on the same page. Kar ka zo ka ce ai kai ba dan dariƙan ba ne, mu ma ba mu san dariƙan da muke ba. Don haka da mu da kai duk ɗaya ne. Kar ka ce a to kai gayu ne, shirt ce da kai, in ka zo wurin nan ustazai ne. Wa ya gaya maka mai shirt bai shigowa nan? Har kafirai in suna so, in sun ji ana wa'azi su shigo, har kowa nan. Ba wani da zai ce shi ahli sunna ne, shi dan bid'a ne, shi ba, a'a, kowa ya zo nan. Ka zo ka ji me ake, zo ka ji. Ana gamawa je ka sai kaset. Su wannan wuri ne wanda yake musulmi wanda yake da gaskiya, to wallahi tallahi ya san cewa ƙofa a buɗe take. Amma duk wani wanda yake criminal musulmi ne, to wannan kuma wallahi ba shi da mashi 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 mashi. Abin da ya shafi musulunci ne da za a zo a yi maka lacca yanzu kamar wannan abubuwan, wallahi mun samu ilmomi masu ɗimbin yawa da wayar da kai, wanda kamar yadda na ce, Allah ne kaɗai ya san zuwa lokacin da za mu iya kaiwa a rayuwarmu muna amfanuwa da wannan abu. Kuma ina kira zuwa ga kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya samu kwafi na CD, MP3 ko wane ne, ka je ka sa wa iyalanka su ji su gani. Sannan ɗan abin da ka amfana wanda kai kake renawa, ko in an yi sallar magariba a unguwar ku, miƙe ka wayar musu da kai. Ƙauyen da kake zuwa yi musu wa'azi, faɗa musu. Ka samu lokaci da ya dace ka danna musu kaset ɗin su ji. A masallaci mutanen anguwarku su ma su ji. Idan kana da sarari, sidinan ana sayar da su da araha ne, ₦100, ₦150, 130. Ka je ka sai guda 10 ka raba wa wasu, su ma su je su samu su ji. Ka aika garin ku can Maiduguri, ka aika Fatas kuma, ka aika Sokoto, ka aika Katsina, ka aika ko ina. Shikenan, kun ga su je su riƙe gidajen rediyoyinsu. Abubuwan nan, saƙonnin nan suna yaɗuwa. Amma maganar zalunci da kafirci da makirci da ake wa musulunci, jama'a, wallahi in an ji mun yi shiru a wani ɗan lokaci ko, to irin shirin cance na 'yan Ikhwan. 'Yan Ikhwan da aka ji suka yi shirin can shekaru 13, ba kwanta dama suka yi ba, shiri suke. Don haka ka je ka ga a duk duniya yau ba wasu jama'a da suke da professionals irinsu. Duk duniya babu wasu al'umma da suke da likitoci, injiniyoyi, masana kaza kaza irinsu. A waɗannan shekarun suka tsaya suka ginu. An fahimta? Sannan ba a taɓa ba su cin hanci sun ci yau. To kuma matasa sai fa kun yi haƙuri. Za a jawo ka, za a ce zo za a baka kujerar hajji, za a ɗauke ka aiki hukuma alhazai, za a ce kamar ka kake zaune gidan haya, ka zo da Allah ba a gina maka gida. To ka tsaya ka yi nazari, kai dama waye? Za su tara maka ƙasa ne, za su ruguzo ka ne. Shi yasa za ku ji duk wani matashi da ya taso, bayan kwana 2 sai ku ji caraf sun cafke shi. In ba haka ba, kana jin mala yana faɗi babban kafiri. Bari in gaya muku, ba ka jihar Kaduna ba, duk arewa ba a samu kafirin da a ɗan lokaci kaɗan ya rusa musulunci da musulmai, yi wa 'yan uwan shi kafirai gata gatan da in ba a yi a hankali ba, nan da shekaru 50 musulmi ba za su iya komawa irin mummunan halin da suka baro ba kafin wannan irin wannan kafirin. Amma wani zindiki ya jawo aya, ya jawo hadisi, wani arne ya mutu, ka ce wai wannan mutum mutumin kirki ne, kuma ai Allah ihsani yake duba. Ƙarya ne, Allah imani yake dubawa. In baka da imani, duk abin da kai wa Allah aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Amma me yasa?
Saboda an ɗauki kujerun umara an bashi, an ɗauki kujerun hajji an bashi. Duk waɗannan da kuke ji ana cewa su Sardauna fa, an kwaɗaitar da su, an nemi a basu. Kana jin malam yana ta faɗin maganganun nan suna kan intanet. Who killed Murtala Muhammad? Ka je ka duba wannan akan intanet, za ka ga duk abubuwan. Duk su Murtala ɗin nan fa an nemi su juyi yadda ake so ne suka ƙi. Tuni mawaƙi ya ce da wulaƙanci gara shahada wa musulmi don ba aibi ce. Saboda haka wannan aikin gwagwarmaya jama'a, to ka ɗauki wannan makarantar tana daga cikin ɗaya daga cikin cibiyoyin gwagwarmaya na duniya. Kuma ko ina wannan magana a je a faɗi, shugaban makarantar shi ya faɗi, Darul Hadith ɗaya daga cikin cibiyoyin gwagwarmaya ce ta tabbatar da addinin musulunci a duniya, wannan makarantar. Domin ussisat ala taqwa min awwal yawmi. Saboda haka matasa, duk sanda aka ce akwai lacca, Allah ku taho. Da asuba ne, bayan magariba ne, bayan isha ne, Asabar ne, Lahadi ne, Litinin ne, ba mu da wani aiki sai wannan. Sannan ka ɗibar wa kanka gwargwadon yadda za ka iya. Shekara nawa ka ji mu mun yi shiru? Muna can muna shiri ne da Bahaushe yake cewa ja da baya ga rago, ba tsoro ba ne, shiri ne. Saboda haka in ka san kwanaki 7 za ka iya zuwa wa'azi da karatu wurin nan kullum ka kewayo. Kar ka damu sai ka hau mashin, samu keke. In ba ta da birki ma, kai dai takalmin ka ya zama mai lafiya ne, yadda duk inda ka ga abin nan kawai za ka turje. Wallahi kar ka damu. Ba ka da halin keke, wallahi kar ka damu. In za a yi wa'azi ƙarfe 10 na wurin nan ko ƙarfe 7 ka baro anguwarku, duk inda kake a Zaria awa 3 ta ishe ka ka kawo a kafa. Kafin ƙarfe 10 ka zo wurin nan, ka ɗauka kai kuma irin yadda Allah ya kasafta maka kenan. Kar ka taɓa ɗaukan cewa tunda baka da keke, tunda baka da babur, tunda baka da kuɗin kaza, wallahi ka daure. Gwagwarmayar haka ta gada. Addinin ake so a gina. To in ku addinin ake so a gina, sai kowa ya ji a jika, amma shi addinin ya tafi lafiya. To sannan kana da makaranta a unguwarku, ka yi haƙuri, wannan rumfar kwano da kake karantarwa ta ishe ka. Kar su zo su ziga ka cewa a za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Wallahi za ka je ka rubuto ɗin ko za su aiko maka da naira 30,000. Bayan lokaci sai Allah ya rufa maka asiri, sai su ce ai su suka yi maka. Duk inda suka ga ana aiki haka, mutanen anguwan nan ne suka tara kuɗi za su yi ayyukan, za su yi gyaran titi da kwalbati. Wai sai ga wata gwamnati, wai sunanta ƙaramar hukuma, wai ta zo ta ce wai su rubuto. Ba da haka samu masu ilimin su suka yi wayo ba, suka ce a yo mu rubuto, ai ba mu muka ce muna so ba, ko kuka ce za ku, kuma ƙaramar hukuma in za ta yi titi da kwalbati sai talaka ya rubuto, ku zo ku yi mana. Aikin da ba su yi ba kenan. Idan ƙaramar hukuma ta yi, ta zo ta kafa signboard ta gida jaridu cewa ita ta yi, wani zai ce ƙarya ne? Amma me yasa sai a ce ku rubuto? Za ka sai a ce maka ma'aikata addinin musulunci za ta gina maka makaranta, don haka ka rubuto. A je a buga takardarka, a buga a jarida, a buga a kaza, a ƙara zero kaza, a ƙara zero kaza, sai a zo a ce ustazu eh ga 30,000, za a ci gaba da kawowa. Shikenan Allah yana rufa maka asiri, ka zo ka fara, shikenan sai zo su ce ai su ne suka yi maka, ka ce ƙarya ne, sai a ce ba ga takardarka ba, baka aiko kana neman taimakon miliyan 3? Sai ka ce miliyan 3, eh, 30,000 fa na rubuto. Sai a ce a'a, haba ustazu, ba shi duba mana. Shikenan, wallahi tallahi shikenan. Kun san bayan kwana 2 ne zai faru? Wallahi al'azim sai zo su ce sun ƙwace. Abin da suka yi wani malami a Kano kenan. Lokacin muka ba shawara, daure malam, kai da ɗalibanka ku gina. Can sai suka zo suka yi mishi wayo. Kwana 2 kuma wai an gama makaranta, sai suka ji ya fara gurzarsu. Wallahi tana nan sun ƙwace makaranta, kuma da suka ƙwace makarantar sun mai da ita irrelevant ne. Kawai sai suka ƙwace, kawai shikenan. Gobe shikenan aka ba awaki da tumaki, shikenan suna abin da sai ran Asabar Lahadi wa zuwa ce ana islamiyya, ƙarfe 5 a fara, ƙarfe 6 an kira magariba za su tashi, shikenan sai a bari awaki da tumaki, shikenan. Me yasa? Saboda su suka yi maka.
Saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan. Ka yi haƙuri da abin da kake da shi, ka yi haƙuri da abin da kake da shi, amma almuhimmu ka tsaya ma gaskiya. Malam, wannan shine ta'alikin. Eh, bismillah malam. A bismillah.
Wallahi na ji daɗi. Aliki shine tushen lamari. Maganan ilimi, akwai abin da in mun yi shi yana da sauƙi, amma yana da wahala, amma za mu iya wajen yaƙar zalunci da kafirci. Salin alin ba mu taɓa kowa ba, amma kar mu ɗauka kuma daga ƙarshe za a ƙyale mu.
Yawwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuntun ya shiryar da mu irin wannan halin na tafe. Ya ce idan duk wani annabi da aka aiko yana tare da wasu mabiya zarata, alhawariyun, suna masa biyayya, suna koyi da shi, har idan waɗannan suka wuce sai a samu wasu mutane su biyo baya, shugabanninsu kenan, su riƙa yin abin da ba a sa su ba, wato wanda ya saba ma shari'a kenan, su dinga faɗar abin da ba sa aikatawa in na kirki ne. Wannan kenan, kuma abin da ake a yanzu kenan. In abin kirki ne da baka, idan abin tsiya ne dama ba wanda ya sa su shi suke yi. Dole a yaƙe su. Matakai uku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da, ba ko ɗaya da muke yi. Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Ya shafi imani, yaƙi da zalunci da kafirci, in ba ka yi wallahi ba imani. Wanda ya yaƙe su da hannu mumini ne in za ka iya. In ba ka iyawa, faman jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da harshensa mumini ne in za ka iya da baki. Waman jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da zuciyarsa mumini ne. Amma wannan shine matakin ƙarshe. Walaysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Daidai da ƙwayan zarra in kai ƙasa da wannan baka ɗaya daga ciki ba, baka cikin da'irar muminai. Ana ɓanna, ana aikata abin da ba a sa mutane ba, shine abin da shari'a bata ce a yi ba ko ta ce kada a yi. Abin da shari'a ta ce a yi sai dai a faɗa da baki, to dole a yi jihadi na matakai uku. In ya kai za mu iya da ƙarfin tsiya dole mu yi. A yanzu ba mu iya, dole wanda zai iya yi da baki dole ya yi. In kana iya da baki ba ka yi ba, ba ka yi jihadin ba, ba ka yi aikinka ba. Ko kai wane ne dole ka yi wannan na ƙarshen. Idan da muna na ƙarshen nan ma wallahi da ba haka za mu zauna ba. Mu yaƙi da zuciya shine mafi haɗarin imani, mataki na imani, wanda don kana yin ƙasa sai ciki nan sai ramin halaka da kafirci. Ƙwayan zarra babu bayan wannan. Amma menene yaƙi da zuciya? Wannan wai ka ƙi abu a zuciya haka suke fasara, wallahi ya wuce haka. In ka ƙi ƙiyayyar taka ta zama ta gaskiya ce, ko mace ce ta ce ba ta son miji, inda gaske take, wallahi ƙarshe ma har kashe kanta za ta yi ko ta kashe shi. In ta samu dama ba za su zauna ɗaki ɗaya da shi ba. To haka za in dai da gaske ne kenan. To mu ma ƙiyayyar taka in dai wannan matakin za ka tsaya ta zama haka. Masu zaluncin nan da kafirci ba ruwanka da su, ba ka zama wajensu, ba ka zama tare da su, ba ka girmama su, ba ruwanka da abin hannunsu. Munafukan cikinsu ko masallaci suka gina, gara ka je gindin bishiya kai sallah, ka ƙyale musu masallacinsu. Masallacin kinibibi, masjidud dirar, ka ƙyale shi. To wallahi idan da za mu yi wannan ma matakin ƙarshen nan mu ɗauke shi da gaske muke, Kana karatu irin wannan da sauransu sun kawo taimako, ba a so. Inda duk za a haɗu akan haka, wallahi ya isa ya canja al'umma. To shi wannan ɗin ma babu. Wani da nake gaya musu irin wannan sai ce, to ai ba za a iya ba ne. Ba za a iya ba saboda mu, saboda talauci. Na ce, to ka je wannan ya kashe maka talauci.
Ko ba a kashe musu?
Wanda ma ya ƙara talauci ne zai ƙara maka. To abu na wannan abin da nake cewa, ko shi wannan muka yi, za mu gama mu taɓa kowa ba, ba mu zagi kowa ba, mu ce ƙala ba. An ce ga abubuwa ba masu ya zo a zalimi ɓarawo, ana ta zagin shi, ya zo ya gina katon masallaci, duk mu bashi ya zama kango, ba ruwanmu da shi, don ba irin masallacinmu ba ne. Wallahi wannan ya yi sai ya sa su su canja su masu wannan abu, ko ba dan Allah ba. Suna yi ne saboda mutane, suna yi saboda mutane su karɓe su, mutanen su nisance su, ba ruwansu da su. Amma sai mutum ya wani abu, ya gina masallaci, ana yaban shi ya gina masallaci, masallacin da Allah ba zai karɓa ba. Ba ruwan Allah da irin wannan. Ba masallaci ba, duk wani abu da ka tara dukiya ta haramun ka aikata, Allah ba ya karɓa. In kamar yadda ko Ahmad ko waye ya ruwaito shi a cikin Sayyid Qutb ya kawo wannan hadisin a cikin Al'adalatul Ijtima'iyya fil Islam. Ba yanda za a yi mutum ya tara dukiya haramun ya aikin alheri da ita Allah ya karɓa. Idan ba zai mutu ya batta ba, sai ta zama guzurin shi zuwa wuta. Ka ƙyale mishi da guzurin shi, kar wanda ya karɓa. To ko da mun zauna, babban laifi ne a wannan tsarin. Ina iya tuna mana da abin da shi Waraqatu bin Nawfal yake gawa ma'aiki sallallahu alaihi, duk wanda ya zo da wannan sako ya ce zai aiki da shi, balle ya ce zai sanar da wasu, to sai an yi adawa da shi. To matuƙar akwai musulunci akwai adawa ɗin nan, matuƙar akwai musulunci sai an yaƙe shi. Ba wai ka je ka yaƙi kowa ba, babban laifi ne ka ce kai za ka zauna kai musulunci. Babban laifi ne ka ce ba za ka kai musulunci, za ka yi aiki tsari ko da bai shafi kowa ba. A'a, dole ne ka zauna kai ma cikin tsarin. Ba yau aka fara ba. Cikin Suratu Ibrahim Allah maɗaukin sarki na cewa, wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Ko kafirai sun ce ma annabawansu, ma'aikansu, lalle ku dawo kan hanyar mu. Ba ma'aika na kiran zuwa ga hanyar Allah, ba wai ba za su karɓi hanyar Allah ba ne, a'a, su ma ma'aikan dole su dawo kan hanyar su, ko mu kore ku daga ƙasar mu, mu fitar da ku. Sayyid Qutb rahimahullah cikin Fi Zilal yana cewa fitar wannan kashi uku ce, kashi uku. Imma a fitar da kai daga ƙasa da ƙarfin tsaye a kai ka wata ƙasa, wannan shine zahirin ma'ana. Imma a kai ka kurkuku, an raba ka da mutanen ƙasa, dan ƙasa ba ita bace dama muhimmi, kaga an fitar da kai daga ƙasa. Imma a fitar da kai daga duniya ma zuwa kabari. To duk mai wannan aiki na ma'aika dole ya shirya ɗayan ukun nan ya fuskance su. Shine nake so in tuna mana. In kana wannan aikin, ko a kore ka daga ƙasa, ko a ɗaure ka a kurkuku. An ɗaura annabawa kurkuku, wallahi yana wallahi yana wallahi yana wallahi yana ga duk mai aikin musulunci. Wallahi nan ne ma za ka yi tunani. Duk wani mutum, ko ma mai neman duniya ne ko ba musulmi ba ne, in ka ga zama wani abu, to da yawa waɗansu sai sun shiga kurkuku. Duban Nelson Mandela, shekarar shi nawa a kurkuku? Duban da ake girmama shi yanzu. Sayyid Qutb shekarar shi nawa a kurkuku? Zainab Ghazali, Hamida Kutub, duk shekarar su nawa a kurkuku? Ibn Taymiyyah shekarar shi nawa a kurkuku? Majmu'ul Fatawi wajen sifili kusan 40 tambayoyi ne da yake amsa a kurkuku. Kurkuku ai ba wajen ki ba ne ga mai musulunci aiki, nan ne wajen aiki. Dan ba ka da sarari in kana waje ma ka yi aikin, amma kana kurkuku za ka samu ɗan lokacin da za ka yi aiki.
Inda sun san saka mutum a kurkuku bala'in da zai jawo musu, da sun daina saka mu a kurkuku din. In ba a saka ka a kurkuku ba, ka shirya zuwa kabari in kana wannan aikin, amma wallahi baka da asara. To saboda haka abin da nake son ja hankalin mu kenan, ko salin alin ka zauna kawai ka ɗauki wannan matakin na ƙarshe, ka faɗakar da jama'a a kai, kuma a ga da gaske suke, ba za a ƙyale ku ba. Baka ce babban laifinka baka shiga cikin tsarin ba, ya isa laifi. Abin da aka gaya ma'aika shi za a gaya maka, abin da aka yi musu a shi za a yi maka. Tunda kuma aikinsu ka ɗauka kana yi, sai ka shirya. Amma duk wanda ya ɗauki aikin ma'aikan nan bai yi abin da ma'aika suka ce ba, to abin gudu ne, abin tsoro ne. Shi yasa aka wani hadisi manzo Allah ke cewa al'ulama umana rusul ko ma dakhalu fi dunya. Malamai masu ɗaukar amana ce ta ma'aika. Ma'aika ba sa nan, sun gama aikinsu sun tafi. Hakan ma'aiki na ƙarshe ba a sake yin ma'aiki. Amma kuma malamai su aka ɗauki wannan aiki aka ɗora musu. Saboda haka duk bala'in da ke kan ma'aika wajen gudanar da wannan aiki shi ma zai hau kansu shi, amma matuƙar ba su dinga gasar shiga duniya ba. Menene shigar su duniya ya ma'aiki? Yace ittiba'uhum sultan ne, su dinga bin masu mulki, su dinga bin mulki, masu mutanen gwamnati. Shine ya ce ƙarshe in kun ga sun yi haka, fa hadharuhum ala dinikum, ku guje musu game da addinin ku, sai su lalata muku shi. To saboda haka duk malamin da ka ga zama dan duniya ne, dan neman duniya, kauce mishi. Saboda haka malamin ma sai ka zaba. Haka ma Sheikh Usman Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafin shi Siraj al-Ikhwan, da yake kasa malamai kashi biyu. Akwai malaman Allah, al'ulama, waɗanda suke ansaruddin, ahalul zikir, su ne ake kira ahalul zikir, masu taimakon hanyar Allah. Akwai kuma ulama usu, ahalul gaflati, ansaru shaitan. In za ka nemi ilimi, ka nema wajen waɗancan ahalul zikiri, don ahalul gafalati ansaru shaitan halakar da kai za su yi. Alamun waɗancan suna da tagwayen siffofi da ilimi da taƙawa. Dan duk malamin da bai da taƙawa ba malami ba ne ma. Sheikh Abdullahi Dan Fodiyo, dan uwan Sheikh Usman Dan Fodiyo, Odiyo Odiyo Odiyo, ce duk malamin da ba aiki da ilimin shi ba sunan shi malami ba. A cikin littafin shi Kaful Ikhwan an ta'arud bil inkari ala ahli iman, yayi babi guda, alfarqu bayna al-alimi wa naqili, malami da makaranci ko mai ilimi dan rahoto daga Allah da ma'aiki. Allah ya ce, ma'aiki ya ce, duk da wuce matsayin ɗan rahoto ba, ba ya aiki da iliminsa. To in ka ga irin wannan malamin, kauce mishi. Amma malamin da yake da takawa da tsoron Allah, to shine zaka nemi ilimi a wajen shi. Shi kuma wancan malami wanda yake da dama ba aiki yake da ilimin shi ba, cikin ulama usu suna da alamu guda biyu, ko babba alama suka ita ce bayan ba sa aiki da iliminsu, sannan ba sa gyara, ba sa barin mai gyara ya gyara. Har ya siffanta su da falalan dutse da ya zo ya kare wani hanya, wani inda ruwa yake, inda za a je a sha ruwan. Shi ba ruwan zai sha ba, shi kuma kare wa mutane wato inda za su je su ɗebi ruwa su sha. Ya ɗauko magana daga Almagili daga cikin Ajibatu Askiya, inda yake cewa yaƙar irin waɗannan malaman yana gaba da yaƙar kafirai, domin sun fi kafirai haɗari. To shi yasa ba wai maganar ilimin ba ne, tarin ilimi. Mu lura, in ɗan tarin ilimi ne, mun fi sahabbai ma tarin ilimi, tsabagen shi da hanyoyin samun ilimin. Ba littafi a lokacin su ko kwa ɗaya, amma sun fi mu ilimi. Amma yanzu mun fi su karatu. Amma ilimin ne ya motsa su suka yi aikin da suka yi har suka jagoranci duniya tana hannunsu. Lahira kuma dama tasu ce. To wannan shine abin da ya gyara su suka yi wannan, shine zai gyara mu.
Abin da suka yi shi yasa karanta tarihinsu yake da matuƙar muhimmanci, tun daga kan tarihin ma'aikin Allah sallallahu alaihi har sahabban nan. Wajibi ne mu san tarihinsu, mu yi koyi, mu san abin da suka yi, inda suka yi kurakurai mutane ne, mu san yadda za mu kauce musu. Abin da ya ƙarfafa su ya ba su damar yin abin da suka yi, mu ɗauke shi mu yi aiki da shi. Amma wallahi ba wai tsabar karatu ba ne zai kai mu ko ina. Kar mu ga muna ta karatu safe da yamma, dare da rana, ba ikhlasi, ba wani abu. Dole ikhlasi ma shine gaba da komai. To saboda haka mun muka yi wannan, insha Allahu abin da muke nema na sani ɗin nan shine sai ya amfane mu. Mu ne za mu yi ma al'umman nan jagora, domin sauran mutane kamar tumaki suke, sai an kora su. Saboda haka mu ne masu kora tumakin nan, kar mu kora su daji. Dole mun ga sun doshi halaka, mu koro su daga halaka ɗin nan, mu koma kan hanya. In ba mai haka ba, Allah zai tambaye mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninmu nan masu kiwo ne, Allah zai mana tambaya kai. To saboda haka Allah ya ba mu ikon yin wannan. Amma dai dama abin da nake so in ja hankali, kar mu ɗauka aiki ne mai sauƙi, kar mu ɗauka in muka sani muka sanar mun gama aiki. Abubuwan da za su doso mu gaba suna nan suna zuwa. In kana wannan aikin ba za a ƙyale ka ba, amma ka shirya ma ɗayan uku, ka shirya ma barin ƙasar nan, don ƙasar Allah na da faɗi. Annabi sama ya bar Makka ya koma Madina saboda musulunci. Akwai da yawan mutane yanzu haka, Fatuhullahi Gulen daga Turkiya yana Amerika, amma ina jin sun kusa samun nasara, sun ma samu. Ni kallon da nake ma Turkiya, ina kallon ƙasar kafiran Turawa kawai ta zama, wallahi, amma ba haka take ba yanzu. Domin duk waɗanda suke so a tabbatar da tsarin secularism ko ilmaniya, sojoji ne, kuma duk suna nan an kame su, suna nan a tsare. Yanzu wannan ƙungiyar Fatuhullahi Gulen, ko da ake ce mata Gulen Movement, su suke juya ƙasar. Ana ta karatu, ilimi cikin sauƙi, ko kuma musulunci a cikin sauƙi suke. Wannan ya tabbatar da maganar da wani Bayahude, ba zan iya tuna sunan shi ba, shekaru fiye da 30 ko kusan 40 baya yake magana game da Turkiya. Ya ce duk wanda ya je Turkiya ya ga irin ci gaban da aka samu, ka zai mamaki. Wai ci gaba shi wurin shi an bar musulunci an koma rayuwar Turawa. Ya ce amma duk da haka wallahi ruhin musulunci na nan tare da su. Ya ce ana buƙatar yin ɗan ƙoƙari kaɗan ne sai su koma cikin duhun da suka fito. Ba mu san yadda wannan abu zai zo ba, amma saboda wannan ruhin musulunci da an yi ɗan wani ƙoƙari an taɓuka sai a koma duhu. Wai musulunci kenan, eh, wajen shi duhu ne. To gaskiya in ka je za ka ga irin wannan. To amma su abin da suka dukufa a kai maganar ilimi da karatu ɗin nan, da tattaunawa ma da waɗanda ba musulmi ba, da ba da taimako ga masu neman taimako, abin da suka tasa gaba kenan. Shi yasa kaga duk ƙasashe suna ne suna kakkafa makarantunsu. Ina ce musu, to ba ku koyar da wani abu na musamman na musulunci? Sai ce eh, ai a hankali a aikace suke nuna abubuwan nan. Ba mai hikima ba ne ka fito fili ka ce za ka yi waɗansu abubuwa. To kuma yanzu kasuwanci da suke da neman kuɗi ba kaɗan ba ne. Ƙwarai su ne. Sannan duk yawancinsu 'yan kasuwa ne, kuma kayan da suke yi na kasuwancinsu Amerika suke kaiwa da ƙasashen Turai. Har ma abubuwan da suka yi za ga ana rubuta mishi "made in the US". Kayansu ne su suka kai. Saboda haka suna nan suna wannan aiki tukuru. Shi yasa yanzu Amerika ta damu, ga Turkiya halin da take ciki, ga Masar 'yan Ikwan ta tun kama ta. To ina suka nusa? Gaskiya ƙarshen su ya kusa zuwa insha Allah. Kuma ƙarshen Amerika in ya zo, lokacin za a samu zaman lafiya a duniya. Haka sai da Kutub ya faɗa a cikin 1940s, ya ce Amerika ita ce 'yar ta'adda.